Samuwar makarantun Islamiyya a jihar Sokoto ya taimaka matuƙa ga ci gaban samuwar ilimin Alƙur'ani mai girma ga matasa da yara masu tasowa. Na Madina Abubakar Zamo, shugaban makarantar Madrasatul Ibrahim Zamo Islamiyya, ya fayyace muna tarihin samuwar ita wannan makaranta da yake shugabanta, inda yake cewa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan makaranta an kafa ta ne a cikin watan 2 na shekara ta 2003, kimanin shekara 23 kenan da suka wuce.
Da ɗalibai nawa ta fara?
Wannan makarantar ta fara da ɗalibai 20 da kuma malami ɗaya. Daga nan makarantar ta ci gaba da bunƙasa har zuwa lokacin da ake ciki yanzu. Yanzu muna da ɗalibai kimanin 450, maza da mata da matan aure, bayan ɗaruruwan ɗalibai da wannan makarantar ta yaye.
Kasancewar ilimi na da faɗi, waɗanne fannoni na kun ka ba ƙarfi a cikin darussan da kuke koyarwa a wannan makaranta?
Fannin da muka ba ƙarfi a cikin darussan da muke koyarwa shine fannin Alƙur'ani. Da yake mun yi la'akari da mahimman makarantun Islamiyya, karatun da suke koyar da ɗalibai na Ƙur'ani suna koyar da shi ne matsayin harda. Sai yaro ya ta tafiya yana harda, amma kuma bai san baƙin da zai iya karanta da rubutawa ba. To wannan ya jawo hankalinmu, sai muka mai da hankalinmu ga koyar da yara haruffa, yadda za a haɗa harafi da harafi su zama kalma, a haɗa kalma da kalma su zama jumla.
Ma'ana kun sa allo kenan?
Eh, da allo muke koyar da wannan.
Kamar yadda makarantun nan zaure ke tafiya.
Kamar yadda makarantun zaure ke yi. Idan muka ba yaro allo muka tabbatar da ya san baƙi, to sannan sai mu tura shi sashen Islamiyya.
Na'am. To wannan buki da aka yi, shi an na nawa wajen yaye ɗalibai? To na hizo nawa nawa na aka wannan bukin na sauka Alƙur'ani mai girma?
To wannan walima ita ce karo na huɗu. Saboda mun fara yin walima a shekara ta 2014, inda muka samu nasarar ɗalibai 32 suka sauke Alƙur'ani. Sai shekara ta 2019 muka yi karo na biyu, shi kuma ɗalibai 50 suka sauke Alƙur'ani. Sai shekara ta 2022 muka yi walima karo na uku, ita kuma ta ƙunshi ɗalibai 185 waɗanda suka sauke Alƙur'ani da waɗanda suka hardace da kuma waɗanda suka yi harda hadisi.
To idan aka, to ci gaba.
Sai wannan walima ta yau ita kuma ta ƙunshi ɗalibai 90. Daga cikinsu akwai ɗalibai 25 waɗanda suka sauke Alƙur'ani, da ɗalibai 22 waɗanda suka hardace, da kuma ɗalibai 45 waɗanda za a yaye daga sashen allo su koma sashen Islamiyya.
To idan aka diba, lalle kun ɗauki wani sabon salo saɓanin sauran makarantun Islamiyya da mahiya suke koyar da karatun Ƙur'ani na mahihici dai tilawa ta ake son yaro ya zan yana iya kawowa ga kai, a madadin yadda ka faɗa kila bai iya karantawa a rubuce. Me ya ba ku dama kuka canza wanga salo zuwa wannan sashe?
Kamar yadda nace, abin da ya jawo hankalin mu ganin haka nan ɗin shine ganin mahi yawan yara, yaro zai sauke, an yi mai har walima sauka an yi mai, amma da za ka kira shi ka buɗe mai wani shafi na Ƙur'ani ba zai iya karantawa ba.
Amma in ka ja baƙi shi na iya.
Amma in ka ja ka ce ci gaba yana iya ci gaba, amma ba zai iya karantawa ba. Ko kuma in ka ce mai rubuta min kaza, ba zai iya rubutawa ba. To wannan shi jawo hankalin mu aka ce ashe koyar da yaro haruffa, ya san haruffa, ya san kalmomi, ya san jumloli yana da amfani. Shi yasa sai kuma muka ga hanyar da ta fi dacewa ga koyar da wannan ɗin shine hanyar da mu kanmu aka koyar da mu shi. Mu lokacin da muka koye shi, mun koye shi ne da allo. To sai muka ga cewa ya kamata mu yi waiwaye, mu dawo da wannan tsohon tsarin, mu koyar da yara haruffa nan da allo. Shi yasa muka yi shawarar ƙirƙirar wannan sashen na allo.
To Alhaji na Madina, duk shekarun da kun kai kuna faɗi tashin ciyar da ilimin addini gaba, a ta ina kuke samun kuɗaɗen aiwatar da haka? Ko wata hukuma ko ƙungiyoyi ke ba ku agaji akan wannan makaranta?
Alhamdulillah, gaskiya wannan makarantar tamu ta bambanta da dukkanin sauran makarantu. Mafi yawan makarantu sun yi dogara ne ga duk abin da za su yi, kila su bi gida-gida, ofis-ofis, shago-shago wurin neman taimako. Mu kuma gaskiya ba mu wannan. Mu kawai abin da muka dogara da shi, abin da muke amsa ga kowane yaro ga wata ₦100. To ₦100 ɗin nan su ne muke haɗa, kasantuwar dukkanin malaman da ke karantarwa nan tsoffin ɗalibai ne na wannan makaranta. Babu wanda ake biya ko sisin kwabo. To sai muka yi amfani da damar waɗannan kuɗin da muke tattara sai mu kama haɗa su. Su ne muke haɗa ko muna samun gudunmawa daga tsoffin ɗalibai waɗanda yake mun yaye su.
Da harkokinsu da suke yi. Muna kuma samun gudunmawa daga ɓangaren uwayen yara. To wannan kawai shi abin da muka dogara shi dan muke samun kuɗin shiga na gudanar da wannan makarantar.
To gashi makarantar ma na ga an fara sama da ƙasa, bancin ƙasan ga da muke hira. Na ga mataki ma har kun ɗora matakin gidan sama. To shi ma babu wata hukuma ko gwamnati ko masarauta wadda kila ta ba ku tallafin aiwatar da wannan aiki?
Lalle zan tabbata ma cewa dukkanin waɗannan shekara 23 da muka yi wannan makaranta ba ta taɓa samun gudunmawa daga gwamnati ba ko wata hukuma mai zaman kanta ko kuma wata masarauta. Kawai dai abin da ce ma abin da muke samu nan daga makaranta shine muke tattara. Ko wannan ginin da aka gani ƙoƙari ne na shugabannin makaranta da malamai da shugabannin uwayen yara aka yi shi, amma ba mu taɓa samun wata gudunmawa daga gwamnati ba.
To a taƙaice akwai wani kira wanda za ka yi ga hukumomi, musamman gwamnatin jiha da masarautar mai alfarma Sarkin Musulmi, ganin irin yadda kuka wa addini hidima na samar muku tallafi don ku cimma burin da kuke son ku cimma?
Yana kira ga gwamnati da majalisar Sarkin Musulmi da kuma hukumomi masu zaman kansu su taimaka ma wannan makarantar. Kasantuwar dukkanin wannan ginin da gani na wannan makarantar a halin yanzu ba zai wuce ɗaukar kashi 1 cikin 3 na ɗaliban wannan makaranta ba. Akan haka ina kira ga gwamnati da hukumomin da abin ya shafa, ma'aikatar lamuran addini da majalisar mai alfarma Sarkin Musulmi, su tallafa wa wannan makaranta ta hanyar kammala wannan ginin da kuma samar da wani ƙarin wurin zama ga wannan makarantar, domin wannan makarantar ta samu zama da gindinta.
To akwai wata shawara wadda za ka ba masu hannu da shunin da yake zagaye da su?
Eh, ina ba da shawara ga masu hannu da shuni da muke zagaye da su, duk da yake gaskiya gwargwado suna iya ƙoƙarin su da su ƙara ƙaimi. Alhamdulillah, gaskiya sun taimaka mana sosai ga wannan aikin da muka yi. To ina godiya gare su, kuma ina ƙara kira gare su su ƙara tallafa mana domin ganin mun samu nasarar cimma burinmu ga wannan makaranta.
To Alhaji na Madina, muna godiya.
To na gode sosai.
Ainihin ɗaliban wannan makarantar, waɗannan abubuwan su ne ke gudanar da wannan makarantar. Bayan nasarori sai ƙalubale. Dukkan abin da ya samu nasara dole ne ya san yana da ƙalubale. Matsalolin da mafi yawan makarantu ke fuskanta, irin matsalolin tabarmin zama ko allunan rubutu ko fitilun karatu ko kujerun zaman malamai, gaskiya mu a nan makarantar ba matsala ba ce gare mu. Babban matsalar da wannan makarantar ke fuskanta matsaloli ne guda biyu. Matsala ta farko, matsalar uwayen yara. Bisa ga hakikanin gaskiya, uwayen yara wannan makarantar ba su ba mu haɗin kai da goyon bayan da ya kamata a ce sun ba mu. Alhamdulillah, na yi farin ciki da yake kusan dukkanin tarukan da wannan makaranta ke yi, ban taɓa ganin taron da uwayen yara sun halarta ba kamar yadda suka halarta a yau. Wannan gaskiya alamu ne na an fara samun ci gaba a wannan ɓangare.